Tsohuwar soyayya kashi na 26. The Plan. Da sauri ta sauko daga kan gadon bayan ta ga agogon da ke ɗakin ya clocking ƙarfe 7:15 na dare. Oh no, Abba will be worried. Ta fara neman wayanta a inda suka zauna amma bata gani ba. Gyara zaman galanta ta yi sannan ta fito daga ɗakin. Tana cikin duba wayarta a falon Zaid ya shigo. Ta juyo ta kalle shi ta ce, "Wa mako, me yasa baka tashe ni ba? Abba ya ce na dawo kafin ƙarfe 6 and it's past 7 now." Relax, kin yi sallah? Ta girgiza kai. To je ki sallah. Wa mako, ba za ka gane ba, Abba. Shh, ki abin da na ce. Ya faɗa yana nuna mata hanyar ɗaki. He's right, sallah shine gaba da komai. Ta juya ta shige ɗakin mom. Alwala ta yi ta gabatar da sallar la'asar da magariba. Addu'a take a ranta Allah ya sa kar Abba ya yi fushi. Tana fitowa ta same shi a falo yana danna waya. Ganin wayanta akan center table ya sa ta yi saurin ɗauka tana dubawa. Missed calls ne na Abba, Nawal da kuma Amir. Na shiga uku, Abba. Relax, na yi magana da Nawal, kar ki damu. Hararansa ta yi ta ce, "Dole ka ce kar na damu tunda kai a gida kake." Tasowa ya gabanta ya rankwashi kanta. Ah, me na maka? Ta faɗa tana sosa wajen. Ba na son raini, ni ba sa'anki ba ne. Ta turo baki tana haɗe rai. Ya kai hannu zai sake rankwashinta ta kauce. Let's go, ya faɗa yana wucewa gaba. Ta yi sauri ta koma ɗakin ta ɗauko jakarta wanda tuni ta maida diary ɗin Abba ciki. Ba wanda yake magana tunda suka shiga motan, kowa da abin da yake tunani. Wa mako, mi Nawal ta ce? Aliya ta katse shirin. Abba na neman ki. Inna lillahi, me ta ce masa? Me za ta ce kuwa? Banda kin masa ƙarya kin zo wajen namiji. Wa mako, please, ta faɗa kamar za ta yi kuka. ‘Yar dariya ya yi kafin ya ce, "Bulala 100 await you, baby. Lie, ba abin da Abba zai min." Okay, ya faɗa yana mai da hankalinsa ga driving da yake. Nawal ta kira, ta tambaye ta ya suka yi da Abba. Nawal ta gaya mata cewa Abban ya kira numbar ta ba a ɗauka ba, shi yasa ya kira Nawal ɗin, kuma ta ce masa tana bacci. Zai je Minna ne yau, yana so ta koma gida da wuri tunda Jiji ba ta nan. Sai a lokacin ta sauke ajiyar zuciya tana yi wa Nawal ɗin godiya. Tana masa kwatance har suka isa gidan nasu. "Thank you, Wamako," ta faɗa tana shirin fita daga motar. Tsaya, ta juyo tana kallon sa. Ki zo ofis ɗina gobe, ƙarfe 10. Ni ban san ofis ɗinka ba, ta faɗa tana turo baki. Ya kai hannu zai rankwace ta, ta fice daga motar tana dariya. Ya jima zaune cikin motar yana lissafa abubuwa da yawa a ransa, kafin daga baya ya tada motar ya bar gidan. Tana zuwa gida ta samu angry Amir yana jiranta, ta san dama shine zai yi ƙorafin rashin dawowarta da wuri. Abdul da Haidar kam hankalinsu na ga kallon da suke yi. Ta ci sa'a Abban ma bai kira ya tambaye su ko ta dawo ba. Tana tunanin ƙila wayarsa ne ba caji. Tana zuwa ɗakinta, wanka ta yi, ta sa kayan bacci, ta kwanta a gado tana tunanin me Zaid zai gaya mata gobe. Fatanta tunaninta da nashi ya zamo ɗaya. Bata fi minti 10 ba Abba ya kira ta. Hasashenta ya tabbata, wayarsa ce ta mutu, shi yasa bai ƙara kira ba tun ɗazu. Bayan sun gama wayar ta kira nambar mom. Kira ɗaya ta yi aka ɗauka. Lokacin da mom ta yi magana wani sabon kuka ne ya taho wa Aliya saboda tunowa da rayuwar mom ɗin da ta karanta yau. It's very depressing a ce kana fama da matsala amma ka dinga nuna wa duniya cewa ba komai, kana cikin farin ciki. Who would have thought cewa Aliya Badamasi Bulama ta yi fama da waɗannan matsalolin? Ko tana gabatar da shiri ba za ka taɓa hasaso matsala a rayuwarta ba. Za ka ɗauka cewa rayuwarta is just perfect. Daughter, lafiya kika yi shiru? Muryar mom ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Lafiya mom, kawai na missing ɗinki ne. Yaushe za ki dawo? Zai kai wani sati, don amma ba ta jin daɗi. Aliya ta ce Allah ya ba ta lafiya. Mom ta amsa da amin. Tana ajiye wayarta sai ga kiran Zaid. Dama ta yi ta kiran layinsa da rana amma a kashe. Son, how are you? Na kira ka da rana switch off. Zaid ya shafa hoton da ke hannunsa wanda hoton Sa'id ne goye da mom suna dariya. According to labarin da ya karanta, an ɗauki hoton ne a Cambridge lokacin da mom ta je. "I love you, mom," ya faɗa hawaye na gangaro masa. Back then da dad ya kai shi Switzerland, he missed her a lot. Kullum sai ya yi ta kuka saboda bata taɓa kira ko ta zo wajensa ba. A hankali ya yarda da maganar da cewa mom ɗinsa ba ta son sa, shi yasa ta daina zuwa wajen shi. Wannan ya sa ya taso da jin haushinta, duk da kuwa deep down yana missing ɗinta. Zaid, ta kira a hankali. I love you, mom. Na missing ɗinki sosai, yaushe za ki dawo? Hawaye ne ya fara zubo mata, ba ƙaramin jin daɗin maganganunsa ta yi ba. Son, Amma ce ba ta jin daɗi, amma da ta ɗan ji ƙarfin jikinta zan dawo. Ni ma na yi missing ɗinka sosai. Ki ce wa Granny kar fa ta mutu, akwai biki da ya kamata ta gani.
Mom ta yi dariya ta ce, "Ka amince za ka auri Zara ne nan kusa? I thought ka ce ka fasa aure wannan shekarar." It's a surprise, Mom, sai kin dawo za ki ji komai. Haka dai suka ci gaba da hira kusan minti 10 kafin suka katse kiran. Baccin daɗi Mom ta yi a ranar saboda hiransu da Zaid, farin cikin da take ji kamar lokacin da suka je suka yi hajji tare. Washe gari yana sakowa sai ga Inna ta fito. "Zaid, Zaidu," ta fara kwala masa kira, ya tsaya ba tare da ya juyo ba. "Me ya hana ka zo ka gaishe ni yau da safe?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ban ga dama ba. In fact, na daina gaishe ki daga yau." Inna ta taɓe baki ta ce, "Lallai Zaid, abin da uwarka ta saka ka kenan? Ba ma wannan ba, an ce jiya ka shiga da yarinya gidan nan kuna tare tun safe har dare. Ba dai ka fasa auren Zara ba?" A fusace juyo ya ce, "Look, old woman, ba ruwanki da harkar rayuwata. Idan ba za ki iya bakinki a nan gidan ba, zan mai da ke ƙauyen ku." Daga haka ya yi tsaki ya fita. "Allah ya tsine maka, ni kake cewa za ka kai ƙauye? Ƙauyen uwarka ko? Wallahi kai hankali da ni, Zaidu. Don kana jikana ba shi zai hana na maka rashin mutunci ba." Ita ɗaya take ta haukanta, shi kan ko waiwayowa bai yi ba. Ƙarfe 9:30 ta tura wa Abba text akan za ta fita ganin gari. Ya kira ta ya ce kar ta daɗe don yau Ismail da Jiji za su dawo. Direba ne ya kai ta kamfanin Zaid ɗin mai suna Wamako Enterprise. Tana shiga receptionist ta mata kwatancin ofis ɗin Zaid. Tana zuwa ta ja dogon numfashi sannan ta shiga ofis ɗin bayan sakatariyarsa ta ba ta izinin shiga saboda Zaid ya sanar da ita zuwanta. He was on call lokacin da ta shigo, don haka ta samu waje ta zauna tana jira ya gama wayan. "Baby, ya kike?" Ya faɗa yana ƙarewa fuskar ta kallo. "Ni ba baby ba ce," ta faɗa tana haɗe fuska. "'Yar ƙauye kawai." "Ni ba 'yar ƙauye ba ce." "Zan make bakinki idan baki min shiru ba." Ta curo baki ba tare da ta yi magana ba. Sai da ya ɗan duba wasu takardu kafin ya ce, "Aliya, we have a mission." "Mission kuma? Ba na son shirme. You know exactly what I'm talking about." Zaid Wamako, ni ban sani ba. Ka min bayani. Ta faɗa tana murmushi. "Kin raina ni yarinyar nan. Na ga alama sai na fara miki bulala." Cabɗi. "Oh, haka ko?" Ta girgiza kai tana dariya. A hankali ta buɗe ƙofa ta shigo ofis ɗin cikin takunta mai ɗaukan hankali. Cak ta tsaya lokacin da ta ga fuskar Zaid ɗauke da murmushi. Zaid ɗin da he hardly smile shine take ganin murmushinsa a bajau yau? Hakan ma a gaban mace? Ƙarasawa ta yi wajensa ta kissing goshinsa tana faɗin, "Good morning, love." Kallon Aliya take yi tana hararanta. "Excuse me, baki san privacy ba ne?" Ta daka wa Aliya tsawa. Aliya ta tashi da sauri tana faɗin, "Sorry." Sai da Aliya ta fita sannan ta ce wa Zaid, "Who is she?" "Zara, me haka?" "Ni zan tambaye ka meaning of what I just saw. Ina shigowa garin nan wajenka na fara zuwa, amma shine daga zuwa sai idona ya ci karo da abin takaici. Who is she da za ta zo kusa da kai? ‘Yar gidan uban waye ce?" Ya haɗe rai ya ce, "None of your business." "Haka za ka ce? Shikenan." Ta ɗau jakarta ta fice daga ofis ɗin fu. Aliya na zaune a ofis ɗin sakatare ta ga Zara McCollins ta fito daga ofis ɗin Zaid fu. Ta ce a zuciyarta, "Allah ya kyauta." Wayan sakatare ya kira ya ce ta turo masa Aliya. Tana shigowa ya fara faɗa, "Wajen wa kika zo?" "Kai mana," ta amsa cikin rashin fahimta. "Ta ya Zara za ta ce ki fita kuma ki fita? Wajenta kika zo ko ofis ɗinta ne nan?" "Amma budurwarka ce ai." "Ba na son ƙauyanci. Next time idan ban ce abu ba kika yi, bulala zan miki." "Okay," kawai ta ce. "Abba, please ka raka ni shopping yau." "Princess, akwai takardun da zan duba and zan je gaida abokina da bashi da lafiya. Ku je da Ismail da su Amir." Ta fara bubbuga ƙafa tana faɗin, "Abba, ni kan a'a, mu biyu za mu je. Daddy daughter shopping nake so. Tunda na dawo garin nan ba mu taɓa fita mu biyu ba." Okay, za mu je, amma shopping kawai, kuma za mu dawo da wuri don zan je gaisuwan nan." Ta yi murmushi ta ce, "Thank you, Abba." Haka kawai yake jin wani nishaɗi na ratsa shi, bai kuma san dalili ba. Shigar ƙananun kaya yake son yi saboda weekend ne, amma kuma sai ya ji bai gamsu da shigar ba, don haka ya ciro manyan kaya ya saka. Lokacin da ya fito ya samu Aliya da Ismail suna faɗansu da suka saba. Ismail na cewa shigar da ta yi bai mata kyau ba, ita kuma tana faɗin ai sai ta cinye gasar kyau a haka. "Hajiya, za mu ɗan zaga gari," Abba ya faɗa yana kallon Jiji. Jiji da ke zaune kan kujera ta ce, "Allah ya dawo da ku lafiya." Abdul da ke cin dambun nama ya ce, "Abba, mu ma za mu bi ka." "Auta, yau da antinka za mu fita, next week sai na fita da ku." Abdul ya ce, "To," a taho masa da ice cream. "Ji mun tafi," Aliya ta faɗa tana bin bayan Abba da tuni ya yi gaba. Ismail ya bi bayan ‘yar uwar tasa da kallo, yana sauke ido sai akan Jiji da ta zuba masa ido.
Ji wannan kallon haka? Ba dole ba? Idan ka ci gaba da kallonta haka, ina ga idanuwanka faɗowa za su yi. Ka fito fili ka gaya mata abin da ke cikinka. Mutum sai shegen zurfin ciki? Ji Allah kin cika sa ido. Shikenan, kwanan nan zaka ga ana sallama da ita. Ismail ya haɗe rai ya bar falon. Suna shiga mota ta yi wa Zaid text akan sun kamo hanya, Zaid ya turo mata sako akan su ma saura ƙiris su isa shopping mall ɗin. Farin ciki ne a ranta, she's so excited ta ga yadda Abba zai ji idan ya ga mom yau. Suna shiga ta kira Zaid wanda ya ce mata tun ɗazu suke cikin mall ɗin. A hankali take tafiya, Zaid ke gefenta, yana turo shopping cart ɗin. Ba abin da take buƙata, kawai dai don Zaid ya takura ne shi yasa ta biyo shi shopping. Mom, ina zuwa, kamar na ga wani abokina ta ɗaya side ɗin, bari in duba shi. Zaid ya faɗa yana komawa baya da sauri. Wajen da Aliya ke jiransa ya je, suna haɗa ido suka yi murmushi, suka ci gaba da kallon mom daga nesa. Cart ɗin da Zaid ya bari ta jawo ta ci gaba da turawa, ta zo ƙarshen edge ɗin stack na kayan za ta juyar da cart ɗin. Shi ma ya turo cart ɗin, sai cart ɗinsu ya haɗu. Da sauri ta ɗago ido tana faɗin sorry, tana sauke idonta ta sake ɗagowa da sauri don da tabbatar wa idonta ba gizau ɗinsa ta gani ba. Idanuwansu suka sake haɗuwa a karo na biyu, haka nan zuciyoyinsu suka buga a lokaci guda. Taruwan hawaye a idonta ya sa ta yi saurin ɗauke idonta daga cikin nashi. Bugawan da zuciyarta ke yi da ƙarfi ya sa ta dafe ƙirjinta. Shi ma ɗin tsintar kansa ya yi da jin wani zafi a zuciyarsa. A hankali ya daure ya ce, "Ya haƙuri?" "Alhamdulillah." Ta faɗa da sauri tana juyawa saboda kar ya ga hawayen da suka riga suka fara zubo mata. Tana tafiya tana ƙoƙarin goge hawaye ta ji ta a ƙirjin wani. Da sauri ta ɗago ido sai ta ga Zaid. Ganin Zaid ne ya sa ta ƙara kwantowa jikinsa tana ƙoƙarin haɗiye kukanta.